Kallonmu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin labarun sashen Hausa na Télé Sahel. Mu soma da labarun namu na yau a nan babban birnin Yamai. A jiya ne matan nan na ƙungiyar Femmes Engagées sun haɗu ne a nan unguwar Yantala tare da rakiyar ƙungiyar Ankara da suka haɗu wajen dakan gumba, sai in ce tarihi ne wanda aka sha yi a baya suka maido shi na daka gumba wajen roƙon Allah ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma haɗin kan al'umma. Sun yi wannan taron ne a nan Yantala da ke cikin komin ta ɗaya a nan Yamai. Ga dai ƙarin bayani daga bakin ita Hajiya Nafisa, ɗaya daga cikin mambobin na ƙungiyar FESPA, wato Femmes Engagées.
Cikin al'adarmu da muka saba shine muka zo yau nan commune in muka yi. Allah ka mana sauƙi cikin al'amuran da muke ciki. Wanda makiya suka samu gaba, Allah kada ya ba su dama bisa mu. Allah ya haramta musu samun sa'a, Allah ya dora musu su ko da lokaci. Kun gane shi dai kullum matan Femmes Engagées tsaye muke tsayin daka, muna rake da sojawan mu sai inda Allah ya gwada mana mun samu incin kanmu. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kama mu, ya tsare mana sojawan mu na cikin gida da na daji. Allah ya tsare, Allah ya kama mana, kuma Allah ya ɗaukaka ƙasar mu. Allah ya tsare ma'aikantan mu, Allah ya kama mana. Ubangiji Allah, abinda muke tsoro Allah ya yi mana magani ne, wanda kuma muka yi ƙarfi Allah ya kama mana cikin shi.
Duk dai a cikin labarun namu na yau, a nan babban masallacin Cité Chinoise, ƙungiyar Niger Uni ta shirya sallah ta musamman da kuma roƙon Allah da kuma karatun Alƙur'ani, alkunut, wanda Minista Ali Ben Salah Hamudan shi ya jagoranci ita wannan sallah, dan Allah ya tsare ƙasar mu Niger kuma bata kwanciyar hankali a ƙasar tamu ta Niger a kowane lokaci, gabas da yamma, gusu da arewa. A haka ne ɗaya daga cikin mambobin, Alhaji Inusa Idrisa, ya mana ƙarin bayani akan taron wannan sallah da aka yi.
Kowa dai na da sanarwa biskan harkar kasan mu da Turawa suna nan ga takura muna, saboda duk abin da aka nan na zama na rikici kuna da ake ta yi cikin ƙasashen mu, kowa da labari duka, ƙarhin Turawa ne suke nan gaba da wannan. Shi yasa shugaban nan mu suka yi kira, suka ce aka yi hada minista ma aka hudda wannan refondation. To ma'anar refondation kenan shine kowa ya tashi ya yi aiki, ya yi adalci, ya yi ma ƙasar shi aiki, saboda a tsare ƙasar mu ta kwan laya, ta zamna lahiya, saboda zaman lahiya shine ci gaban ƙasa duka gaba ɗaya. Akwai zaman lahiya shi zai kawo duk abubuwan da za a ce a yi, zaman lahiya shi ke kawo shi. Shi a dalilin muka tsara muka ce to za mu hara da Nyame, komin biyar a cikin Nyame, muka ce za mu yin addu'o'i, mu hara da komin duka sai mun kai na ƙarshe na biyar. Yanzu komin ta uku muke, kuma sai Allah ya haɗa mu da wanga masallaci na komin na Buyu, saboda wanda ga fara sallah ma masallacin minista ne kenan, kaga mashigaba ne wanda misali dai cikin sai a ce dai yana ƙoƙarin shi wanda zai sa ƙasa ta zamna lahiya, yana ba mutane haɗin gwiwa ƙasa ta zamna lahiya kenan. Kaga shine a dalilin muka haɗu wurin ga saboda addu'o'i, kuma muka kowa tunanin shi ya san dai in an ce matsayin ka na musulmi babu abin da addu'a ta yi ƙarfin komi kwa kenan. Shi a dalilin haɗuwa muka ce mu yi wanga abu, kuma in mun ƙare ba tsaya za mu yi nan duka Nijar inda duk adda wurare da ya kamata mu tai mu yi addu'a, mu yi wasu abubuwa, saboda an ce refondation ya shahi kowa, ba mutum guda ba mutum ya shahi duka ƙasa.
Game da kiran nan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani akan shirin ko ta kwana da ake kira mobilisation générale, shugabar Fondation Yabila Dango ta yi taro na musamman a ƙarshen jagorancin shugaban ƙungiyar kuma conseillère ce a nan CCR, tare da abokin aiki nata, shi ma conseiller ne, Mamman Amadu Ali, su muna ƙarin bayani akan shi wannan taro da aka yi.
Yau rana ce ta musamman fiye da wadda ake tsammani ko da yaushe. Domin aka ce mobilisation générale ba ta mutum guda ba ce, ta ɗan ƙasa gaba ɗaya ce. Ba yaro, ba babba, ba dattijo, ba matashi. Ana son cewa tun lokacin da shugaban ƙasa ya fido takardar nan wadda ake ce ma ordonnance inda ta yi décréter in mobilisation générale, 'yan Nijar gaba ɗaya kowa ya tashi tsaye. Domin Nijar in nan tamu ce, in ta yi daɗi gaba ɗaya tamu ce, ba ta kowa ba ce. Godiya ta da kuma jawabi na yana zuwa na musamman zuwa ga sarakunanmu na gargajiya. Yau duk abin da zai shigo gari gaba ɗaya sarakuna suna da labari, kuma mata suna da labari. To dan shi ne muke cewa maza da matan nan waɗanda suke da labari, waɗanda ake iya zuwa 'yan ƙunar baƙin wake suke iya zowa su sa su cikin wani yanayi wanda bai kamata ba. Ƙasar nan wata mu ce mu kaɗai, babu inda za mu je, babu wanda ya fi mu son wannan ƙasar, babu kuma wanda zai zo ya muna tsaye saboda wannan ƙasar. Kenan ya kamata da maza da mata kowa ya ɗarme tsatson shi. Ya ɗarme tsatson shi, ya san da yanzu ne yaƙi, ba yaƙi ba in ma babu makamai, yaƙi na baki, yaƙi na bada labarurruka, mutum ya san labarin da zai bada, ya san abin da zai yi. Domin haka nan ne in kun tuna an yi muna wani zaman taro na zaman majalisa, tunda mu wakilai ne na al'umma, wakilai ne na jama'a duk cikin Nijar gaba ɗaya, daga Tera har Bilma. Kowane irin jama'a, kowane irin yare, kowane irin commune kake représenter, to shugaban ƙasa ya ba da incin kowa ya représenter abin da zai iya zowa ya yi wakilta, ya ba da magana bisa ga waɗannan al'umma da suke goyon baya dan shi. To saboda haka nan ne watanni na baya shugaban ƙasa ya wakilci mutane da yawa suka zo nan ga Assemblée CCR, suka wayar da kanmu mu wakilan jama'an nan na cewa mu tai mu faɗa ma 'yan uwanmu cewa fa Nijar ɗin nan tamu ce gaba ɗaya, in ta yi daɗi tamu ce gaba ɗaya. A lokacin nan ne duka wakilan da a ciki suka ɗauki tambarin yaƙi, suka ɗauki garkuwar yaƙi, suka ce sun rantse gaba ga al'umma gaba ɗaya waɗanda suke wakilta na cewa Nijar ɗin nan tamu ce, Nijar ɗin nan ba wanda zai isa ya faɗa ma ɗan uwa abin da bai kamata ba. Musamman zuwa gare ku matasa, Ku ne ake iya jan hankalinku, ku ne ake iya ɓata muku yanayi ko tarbiyyanku. Kar ku yarda da abin da duk ku yarda ba, ku ne kuke cikin gari, ku ne masu ƙarfi, ku ne masu ƙarfin da tiza. To nan dan shi ne muke son matasa gaba ɗaya su san abin da suke yi, su san message inda za su badawa kowane lokaci. Addini daban-daban na ƙasa, shugaban ƙasa ya ce a sa hannu cikin juna, kowa abin da ya fi ƙarfi ya yi, ba a ce wani kowa ne bai bar kowa baya ba, tunda gaskiya kowa ita ce addinin ka da kake yi. Shine yasa aka ce yau kowa ya zo, ko muna son saƙonmu ba wai nan kaɗai ne mai babban bariki. Muna son saƙonmu ya kai cikin jihohi, ya kai cikin unguwanni, ya kai duk inda lungu da saƙo, inda za a cewa lalle mun aika saƙo kuma saƙo ya zo, inda za a cewa ba maza kaɗai suke yaƙi ba, mata ma. Mu jikokin sarauniya Mangu ne, jikokin Amadu Kuran Daga. Kenan mu sani da cewa duk inda mutum ya shiga cikin jinin shi akwai sanin yaƙi, akwai sanin ya kamata. Don ka matasa ku da aka gare mu, lokaci yayi, ba wai lokaci ba na a ce a tai a sha shayi, ba shi ba ne yanzu. Ku sa ido, ku sa kunnuwa, shine abin da ya kamata mu kwatanta muku.
Daga nan Yamai sai mu koma a jihar ta Maradi dangance da addu'o'i da ake ta yi, karatu Alkur'ani da makamancin su, da kuma addu'o'i da saloli da ake ta yi na Allah ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar tamu ta Nijar. Hakan ya sa mashawarci na musamman na jihar Maradi, Alhaji Ali Mai Magani, ya shirya karatun Alkur'ani mai girma a manyan-manyan makarantu da ke nan a jihar ta Maradi. Ga dai ƙarin bayani na abokin aikinmu Usaini daga Maradi.
Tun bayan da shugaban ƙasa mai girma Janar Tchiani ya ɗare karagar mulki a nan jihar Maraɗi, al'umma suka rungumi ɗabi'ar yin addu'o'i da sauka Alƙur'ani mai tsarki kamar sauran 'yan uwansu na faɗin ƙasar Nijar. Hakan ne yasa mashawarcin shugaban ƙasa a nan jihar Maraɗi, Alhaji Ali Mai Magani, ya shirya wata gayyar sauka Alƙur'ani mai tsarki a waɗansu makarantu fitattu a nan jihar Maraɗi har guda huɗu. Wannan addu'o'in an fara su ne a makarantar Malam Abdulrashid da ta Malam Rabi'u, sannan kuma an yi karatun a makarantar Malam Yara Bana da ke Gawan Gasa Haure da kuma Malam Abba, wato shahararren makarantar nar da ta ƙware a fannin koyar da Larabci. Wannan taron addu'o'i da Alhaji Ali Mai Magani ya shirya ya kuma ɗauki nauyin gudanar da su sun samu halartar shugaban babbar da'irar birnin Maradi, Laftana Kanar Musa Abdullahi Garba, da kuma sarkin limamai na jihar Maradi, Liman Almu Antoma. An yi addu'o'i na fatan zaman lafiya, kwanci hankali da samun sabon lumfashi a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Sannan taron ya mai da hankali wurin addu'o'i ga shugaban ƙasa mai girma Janar Abdulrahman Tchiani akan kyakkyawar manufarsa ta inganta Nijar da haɗa kai tsakanin ƙasashe uku, wato Nijar kin da Burkina da Mali, domin tunkara duk wani ƙalubale da zai hana ƙasashenmu neman 'yancin da suke nema na dogaro da kai.
A ci gaba da yi ma ƙasa addu'a, dan saboda a ci gaba da yi ma shugaban ƙasar mu addu'a mai adalci. General Abdulrahman, Allah ƙara kama mashi, kuma muna goya mashi baya. Ba mu da wata ƙasa an ba wa gaba. Kenan dole ne mu zo mu kama mu shugabanninmu tunda ai ginin ƙasa ne.
Liman Alma'antoma ya yi bayani matuƙa a da jan hankalin al'ummar jihar Maradi akan ƙara kawo goyon baya ga shugaban ƙasa da gwamnatinsa. Sannan ya yi addu'a ta rihe wannan addu'o'i zuwa ga ƙasashen AES, Nijar da Burkina da Mali da sauran ƙasashe da suke hulɗa da Nijar da zuciya ɗaya. Yayin da shugaban da'irar birnin Maradi, Laftana Kanar Musa Abdullahi Garba, ya yi godiya ga Alhaji Ali Mai Magani, mashawarcin shugaban ƙasa, wanda ya asasa aikin addinin Musulunci ta hanyar saka wutar lantarki mai aiki da hasken rana a waɗansu makarantu a cikin birnin Maradi domin ganin almajiran samu hasken wutar lantarki yayin da suke yin karatun nasu. Ya kuma yi kira ga sauran 'yan kasuwar Maradi da su ɗauki tabi'a irin ta Alhaji Ali Mai Magani domin ganin kowa ya kawo gudunmuwar shi don gina wannan ƙasa tamu a wannan tafiya ta refondation. An dai ce yatsa guda ba ta ɗaukar ɗan gujiya, da haka al'ummar jihar Maradi, ƙalubalen ku ya yi saura ga dukkan masu faɗa aji da masu kuɗin jihar Maradi da su yi irin wannan koyin domin ganin an farfaɗo da darajar birnin Maradi da harkar addinin Musulunci da buƙatu na jama'ar mu ta jihar Maradi.
Daga jihar Maradi sai mu koma a jihar Agadas, inda jiya ne a nan fadar mai martaba Sarkin Abzin, Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, aka yi shirya sabka ta Alkur'ani mai girma da karatu kuma da addu'o'i. Waɗanda suka shirya ita wannan addu'a su ne ƙungiyar ɗalibai na ƙasa, sai dai USN, su suka shirya shi wannan karatu na sabka Alkur'ani a nan fadar mai martaba Sarkin Abzin. Ga dai ƙarin bayani na abokan aikinmu Abubakar Idi da Abubakar Abdulkarim.
Dangance da zagaye na ziyara da suke yi a cikin jihohi, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wato CDUSN sun iso a nan garin Agadez, inda a ranar jiya Juma'a suka jagoranci sabkar karatun Alkur'ani mai girma a nan fadar mai martaba Sarkin Abzin, Alhaji Umaru Ibrahim Umaru. Makasudin shi dai wannan rangadi shine domin waye ma 'yan uwansu ɗalibai kai bisa kan wannan sabuwar tahiya ta falfado da Nijar sabuwa, wato refondation, da kuma irin gudunmawar da ya kamata a ce kowane ɗalibi ya kawo a matsayin shi na ɗan ƙasa.
Mun zo nan a Agadez don saboda mu kawo jaddada godiyarmu ga dukkan hukumomi na jihar Agadez.
Da hukumomi na ƙasa na CNSP, mu kawo goyon bamu 100% bisa wannan tahiyar da ake ta refondation, wadda jagoranta shine General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu ta Nijar.
Albarkacin ita dai wannan ziyara, ƙungiyar ta ɗalibai na ƙasa sun halarci sallar Juma'a a nan babban masallaci na Emiskini tare da yin alkunutu da kuma addu'o'i domin roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kare ƙasar mu ta Nijar, shugabannin mu, jami'an tsaro da ma al'umma baki ɗaya daga dukkan wani yunkuri na magauta, ya sabko mu da damana mai albarka. Ƙungiyar ta ɗalibai ta ƙasa a ƙarƙashin shugaban nata Efred Alhassan Mululu sun gudanar da wani babban zaman taro a nan babban ɗakin taro na University ta Agadez bisa ƙaddamar da waye ma ɗalibai kai kan mahimmancin amfani da kwamfuta ga kowane ɗalibi, sabon tsarin nan da ma'aikatar nan ta DHY Technology ta zo da shi, wanda kuma za ya ba mu kowane ɗalibi damar mallakar tashi kwamfuta da ake kira NHD N.
To masu kalamu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na ranar yau. A madadin abokan aiki da suka kama min na gabatar, Abdu Saini shine akan.